Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Bismillahirrahmanirrahim. Khadijatu, kashi na 38. Iya gaskiya Momi ta san Fatima ta faɗi magana mai kyau kuma ta hankali. Ita kanta ba ta son wani tashin hankalin saboda kar ta sa Haidar a damuwa. Sai dai fa ta ji har abada ba za ta iya yafewa Hajiya abin da ta yi mata ba. Mu je ka kai ni gurin Inno, in ya so gobe da safe sai mu kama hanya. Oke, ya faɗa tare da ciro hankacif ya miƙa wa Fatima da ke ƙoƙarin mai da ƙwallarta. Sai da ta kalli Momi sannan ta sa hannu biyu ta karɓa. A mota Momi take tambayar Nasir yadda ya san Fatima, duk da ta fahimci kamar so ne a tsakaninsu. Momi, ba na taɓa faɗa miki akwai wadda nake so ba, 'yar Sokoto? Auho, dama ita ce yarinyar tana da hankali wallahi, ni duk ta ƙara burge ni ma. Haidar ya haɗa ka da ita kenan. A'a wallahi ni ma ban san ta ba, ban ma san tana da alaƙa da shi ba sai yau. Ba ma nan take karatu ba fa. Yanzu zaka iya auren ta? Ni fa bana son mahaifiyarta. Momi, ita tana da kirki ga kuma kyau kin gani. To ai kyawun hali ake so Nasir. Tana da hali Momi, na san zaki so ta. Santa ko rashin santa ba matsalar ka bace ba tunda kana santa, ni ba zan hana ka auren ta ba dan bana daga cikin iyayen nan masu hana ƴaƴansa yancin kansu. Amma kuma kar ka manta gidan da zaka ɗauko ta. Kwarai da gaske Momi, nagode, Nasir ya faɗa da ƙarfi daidai lokacin da yi fakin a harabar gidansu John. Gefen masu aikin ya nufa inda ɗakin inna yake. Tsaki Momi ta yi ta buɗe motar ta fita. Awa 44 Khadijatu ta ɗauka tana bacci, duk kuma tsawon lokacin Haidar yana nan tare da ita, sallah ce kawai take tashin shi, abinci ma ba shi da natsuwar da zai ci shi. Duk irin takurawar da Hajiya take masa, dan bayan tafiyar Momi sai da ta tare a asibitin jinyar Khadijatu. Duk wani rashin lafiyar da sai da ta wartsake kamar ba ita ba, daman can har da damuwar rashin Haidar ne ya sa ta ciwo da kuma tunanin makomarta a gurin Momi. Fatima ce a kan gaba wajen nuna mata yadda za ta kula da Khadijatu, don ta san ta wannan hanyar ce kawai Momi za ta iya fahimtar nadamarta. Hannu ta fara motsawa kamin ta buɗe idanuwanta, sai jiri ya fara saukar mata, tana ganin dishi dishi kamin idanuwan nata ya buɗe gaba ɗaya. Alhamdulillahi shine abin da Haidar ya faɗa yana murmushi tare da shafa gefen fuskarsa. Kin farka? Kai ta ɗaga masa tana ɗan cije baki. Hannun Haidar da ke cikin nata ta riƙe gam. Wata nurse ta shigo tare da wasu files a hannunta na magani. Minti 2 da shigar ta likita ya shigo, sai da ya duba ta da kyau ya ɗaura mata ruwa sannan ya ce a bata shayi. Idan ta sha akwai maganin da za a bata. Haidar ne ya haɗa mata tea ɗin ya bata, sai da ta sha rabin kofi sannan nurse ɗin ta bata magani. Bayan ta fita, Hajiya da su Fatima da sauran ƴan uwa suna gaida ta da ciki. Ba laifi ta ɗan sake tana amsa gaisuwar sama-sama, wataƙila dan bata san abin da ya faru ba ne ba. Bayan kamar mintuna 30 wata nurse ta shigo tana fitar da kowa, wai ana son ta huta, sai kuma ta sa Haidar yayi mata wanka ya gyara mata jikinta, sannan aka canza mata tufafi. Bata bar ta ta kwanta ba sai nurse ɗin ta sa yayi yar tafiya kamar yadda likita ya buƙata. Bayan ta zauna sai nurse ɗin ta ƙara bata wani maganin sannan ta fice bayan ta faɗa wa Haidar kar ya bar kowa ya shigo, kuma nan da awa ɗaya Dr. Malak za ta shigo duba ta. Hannunta na cikin na Haidar sai kallonta yake yi yana tunanin inda zai fara mata. Sai dai a yanayin yadda ya lura da ita kamar bata damu ba, wataƙila ko tana kunya ne. Baby na, baki tambayi me kika haifa min ba. Ya faɗa murya can ciki yana shafa hannunta. Kallonsa ta yi sai ta lamshe ido kamar bata ji me ya ce ba, ko kuma bata gama dawowa hayyacinta ba, hawaye suka soma sakowa a gefen idanuwanta. Cikin sauri Haidar ya tashi yayi mata ya rungume ta ta gefe ɗaya cike da tausayinta.
Duk wata kulawa da ta dace mai haihuwa ta samu, Khadijatu ta same su a gurin su Hajiya. Yadda take kula da ita zaka rantse da Allah ita ce ta haife ta, abin da ko a mafarki bata taba tunanin samun haka daga gurin Hajiyar ba. Fatima ce kan gaba wajen nuna mata yadda za ta kula da ita, don wani lokacin ma ita ce take wuni a asibitin. Yan uwa kam tun daga ɓangaren Abba har na Momi zuwa suke yi duba ta, na ɓangaren Hajiya ma sukan zo, sai dai ba sosai ba. Hakika Malak ta cancanci samun lambar yabo daga gurin Haidar, duba da yadda take kula da Khadijatu. Kusan gaba ɗaya dutinta a can take yin sa, kuma hakan na farantawa Haidar rai ganin yadda take kula da sahibar tasa. Haka suke zama su yi tafira kamar ba komai, bayan kuma a ƙasan zuciyarsa babu komai sai baƙin ciki da damuwa. Ta samu sauƙi sosai da kuma ƙwarin jiki, don har ta kai tana iya yi ma kanta wanka kuma ta taka zuwa waje. Idan ba ma wanda ya sani ba, babu wanda zai iya gane an yi mata aiki. Dama a ka'idar asibitin kwana 3 ne suke sallamar waɗanda aka yi ma CS saboda ci gaba da suka samu. Asibiti ce da babu kamar ta a Sokoto saboda ƙwarewarsu da kuma iya aiki, ga su da manyan likitoci. Da yadda Khadija ta zo a sallame ta, sai Malak da Haidar suka tsaya kai da fata akan lallai sai ta fa hakan jan sauƙi sannan za su bar ta ta koma gida. Ana sauran kwana 2 a sallami Khadija, Momi ta dawo tare da Nasir. Daman can shine ya hana ta dawowa saboda aikinsa. Ita kuma bata ɗaga hankalinta ba tun da Inna ta faɗa mata tana samun kula a gurin Hajiya. Kuma kawu malam ma ya yi mata nasiha sosai, wadda hakan ya sa ta ɗan saduda. A zuwan da ta yi ta gani da idanta yadda Hajiya take rawar jiki da Khadijatu. Ita kanta sai ta ji kunya da nauyin abin da ta yi mata, tunda ta san kowane ɗan adam ajizi ne, kuma ga dukkan alamu Hajiya ta da dama. Sama sama suka gaisa tun lokacin da Hajiya ta shigo asibitin, su ma suka sake gaisawa. Tun ranar aka sallami Khadijatu, murna a gurin Momi ba a magana sosai. Ta so ta je da ita gidan Inna, sai dai bata samu hakan ba saboda Haidar da Abba da suka tsaya kai da fata akan lalle sai ta koma gida. A haka ta haƙura aka saka ta a motar Abba, ita kuma ta shiga motar Nasir. Sai da ta rage daga Haidar sai Salim ne a asibitin, kuma su ma takardar sallama suke jira daga Dr. Malak. Idan ita ce ta umarci su Momi su tafi, amma Haidar ya tsaya ta bashi takardar sallama. Tana turo ƙofar ɗakin sai Salim ya tashi ya fice, ya rage daga Malak sai Haidar ne a ɗakin. Kalanta yake ya tattara dukkan hankalinsa ya maida gare ta, ita kuma ta kasa ɗaga kai ta kalle sa saboda cika da idanuwan ta yi da hawaye. Sai murza takardun da ke hannunta take yi, Malak ya kira ta a hankali. Dagowa ta yi ta kalle shi, hawaye suka zubo mata, ya kawar da fuskarsa. Oh, to menene kuma na yin kuka? Ɗaya daga cikin takardun da ke hannunta ta miƙa masa, ya ɗan ɗauki mintuna kamin ya karɓa ya kuma buɗe. Aibi ne mai ɗauke da sunanta da kuma sunan wani injiniya. Gabansa ya faɗi sosai, da sauri ya kalle ta. Menene wannan ɗin? Aure zan yi, Haidar. Nasir fa? Ta girgiza masa kai. Ba zan iya zama da shi ba. Abin da duk yasa na kasa zama da shi a wancan karan shi zai sa na kasa zama da shi a yanzu. Idan har na koma gidansa, kusanci na da kai zai ƙaru, wanda na san mummunan abu ne zai biyo baya. Har yanzu zuciyata kai take so, Haidar. Irin kulawar da kake bawa Khadija nake so, irin san da kake yi ma Khadija nake so ka yi min. Na cutar da kaina tun daga lokacin da na yarda na aure Nasir, ban kuma gane hakan ba sai da na aure shi. Lokacin ne soyayyarka ta hana ni sukuni, bana da mafarki sai naka. Hakan yasa na kashe aure na dan na koma maka. Kuma ban yi nadamar hakan ba, saboda ba zan jure ganin kai dan uwan Nasir ba ne ba. Tausayinta ne tsantsa a zuciyar Haidar, zuciyarsa ta sosu da kalamanta, ya fara zargin kansa da tunanin makomarta. Makomar macen da za ta kai gangar jikinta gidan wani, zuciyarta kuma tana gurinsa. Kamar mai mafarki ya tsinkayo muryarsa yana mai cewa da ita, ke ce mace ta farko da na fara so. Duk wata soyayya ke na yi matanadinta, sai dai kaddara ba ta bar mu mun cika burinmu ba. Haka Allah ya kaddaro a gare mu. Kaddara ce na yarda da ita, shi yasa na yarda da zaɓin mahaifiyata. Shi yasa na yarda da zaɓin mahaifina ya sake mun, kuma na yi masa alƙawarin zan zauna, amma zan jira Haidar, zan jira har zuwa lokacin da ƙaddarar za ta sake kusantar da mu ga juna. Tana kaiwa nan ta miƙa masa sauran takardun da ke hannunta ta fice. Ransa ya sosu duk sai ya ji babu daɗi, haka ya riƙa duba takardu jiki a mace. Duk na Khadijatu ne sai ɗayar da ke manne kamar wasiƙa. Bale ta yi sai ga zobe ya faɗo, dukawa ya yi ɗauka, ya daɗe yana kallon sa kamin ya saka a yatsansa na tsakiya, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Salim. Bai ce masa komai ba, shi ma bai ce da shi uffan ba, sai kawai ya kaɗa kai ya fice. Salim ya rufa masa baya. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
James the Blazer.
So sun so ne in ya Tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.